Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Labarinmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ranar yau in nan, wato Laraba ne, Prime Minister shugaban gwamnatin majalisar keton kasa CNSP Ali Muhammad Lamine Zeine ya ba da dama domin a gana da shi a ofishinsa. Prime Minister ya gane ne da Abdulrahim Barim Hamid, magatakarda na zartarwa na wato tafkin Chadi ABN mai barin gado. Abdulrahim ya shaida wa manema labarai cewa ya zo ne domin ya yi saƙon ban kwana, musamman kan kawo ƙarshen aikinsa da ya yi a cikin wannan ƙasa ta ta Niger. Ya yi fata na gari musamman ma zuwa ga mai maye gurbinsa, inda ya bayyana cewa bisa ga duka alamu ya samu cikakkiyar kulawa a cikin wannan ƙasa ta ta Niger kan aikin da ya gudanar. Yana fatan ganin cewa mai maye gurbinsa shi ma zai dora a inda wato ya saba na ganin cewa ya gudanar da aiki na gari, musamman ma kan nauyin da aka dora musu na gudanar da ƙayataccen aiki a wannan ma'aikatar ta wato tafkin Chadi. Daga nashi waje, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, a ranar jiya Talata ne ya kasance a babbar asibiti kasa, kuma shugaban majalisar keton kasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya yi zuwa ga 'yan kasa da su ba da nasu taimako domin taimakawa zuwa ga wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma na saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma al'umma 'yan raba naka wadata mu da ke cikin wani hali na kakanikai a koda yaushe. Kamar kowace rana, a yau inda ma shugabar wannan gidauniyar, Madam Bara Hajiya Rakiya, ta jagoranci karɓar wannan gudunmuwa zuwa ga 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa da dama ne dai suka ba da nasu tallafi a wannan rana, kuma abokan aiki mu sun jo mana ƙarin bayani ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka ba da nasu gudunmuwar. Kuma za mu so mu sauraron wato Maryam Nuhu Salau, ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da nasu gudunmuwar.
Na zo ni ma na kawo contribution ina ga CNSS. Ina fatan a ce kowa zai kawo nashi, kai ya gani kalilan ne, karhinka shine karhinka, kai ma ka zo ka kawo naka dan a samu a sai mana sojojinmu bindigogi su ta yaƙi. Kun san da sayan bindiga sai da kuɗi. A samu a sai mana mu ma tracteur dan a samu a yi noma mai kyawu irin yadda muke gani a cikin wa'insu garuruwa.
To, gudunmuwanmu na commune rurale ɗin Mehanna ta kawo gwargwadon nata ƙoƙari domin ta amsa kira da gwamnati ya yi zuwa ga al'ummar Nijar. Don ka commune ɗin Mehanna tana da waje ta ƙunshi wajen garuruwa 36. Cikin 36 ɗin nan, 12 kawai sun ka samu halartar wannan gudunmuwa domin rashin kwanciyar hankali da rashin tsaro da ke nan ga addabanmu. Don ka muna isar da godiyanmu zuwa ga gwamnati ya yi iyakacin ƙoƙarin shi ya kawo muna nashi gudunmuwa da zai sa mu samu kwanciyar hankali, mu samu ziyartar juna, mu samu ci gaban abin na ayyukanmu.
Mu malaman ƙasa ne, kuma dole mu zo gaba ɗaya da addu'in da muke kullum, kuma gudunmuwa za mu kawo. To shi ne muka kawo gudunmuwa ta jika 180, 180 mil. Wannan abu ne muka ba da symbolic. Wannan mun fara kenan. Mun fara, insha Allah, kuma za mu zo gaba insha Allah. Kuma babban abin da muke yi namu en tant que religieux, muna addu'o'i kullum bisa gwamnati, bisa wannan duka dai haɗakar da aka yi. Ubangiji Allah sa a dace. Amin. Sunan ƙungiyar mu ita ce Coordination ta Association Islamic ta ƙasa gaba ɗaya, haɗakar ƙungiyoyi ne gaba ɗaya na ƙasa. To shi ne muke tare da ku muka zo mu yi wannan. Muna farin ciki ƙwarai da wannan abu, wallahi murna muke wallahi, kuma ci gaba ne ƙwarai. Addu'o'i ga shi shugaban ƙasa da su majalisar ceton ƙasa gaba ɗaya, addu'o'i kullum na musu da rana. Allah kuma ya kare su. Allah sa ƙasar mu ta ci gaba. Allah ba mu kwanciyar cin ƙasa. Insha Allah an ci gaba kenan, ba kuma da baya.
Al'umman quartier Bani Kubai Francophonie na Yamai, commune numéro 1, muka samu muka yi wannan tarbashe jika 330 don mu ma mu kawo namu gudunmuwa kamar yadda sauran garuruwa suka yi. To muna fata wannan kuɗin da muka kawo, Allah sa ya shiga cikin aiki wanda aka domin shi an ka girka wannan gidauniyar. Menene? A saye ma jami'an tsaronmu makamai isassu, tunda ba abin da ake ɓoye ba ne. Shekara sun kai kaman kusan 10 muna fama da Rashin kwanciyar hankali. Allah ya taimaki Nijar, Allah ya sari Nijar, Allah ya sare shugabanninsa.
Da mu famille in ancien ministre Muhammadu Bakabe ne muka zo muka ga kowa na kawon nashi, muka ce to mu ma dan mi ba mu zauwa mu ka namu hannu mu sa cikin akushi, tun da zancen ƙasa na. Shi na mun ka to cikin wannan gudu na zancen ƙasa, mun ka kawo îlot na 22 parcelles waɗanda adda valeur in miliyon 22, 22 miliyon. Muna fata Allah shi sa a ci unhwani, kuma abin gada mun ka shiga ciki gwagwarmayar gata kishin ƙasa, Allah shi gwada muna an ci gaba, babu ja da baya. Allah shi kama muna, shi kama muna, shi kama ma waɗanda shugaba namu sun ka shi muna kishin zuci. Muna fata Allah shi gwada musu an yi rinjaye ga wagga kokowa.
Bisa ga sunan 'yan kasuwan Marché Albarka, su suka turo mu domin mu amsa kiran da shugabanninmu suka yi a kawo tarbace domin a yi zancen ƙasa, a sa cikin wannan sanduki da an ka tanada da a tara kuɗi da a yi amfanin ƙasa da shi. Shi ya sa mu ma mun ka amsa wannan kira, muka kira 'yan kasuwa, muka ba su bayani, kowa ya sa hannu cikin aljihu ya ba da nashi gudunmuwa. Shine muka tara jikka 160. Mu ma muka ce a yi hankuri a amsa haka nan kamar wada kowa ya ba da nashi.
Da sunan karam karam teren musulma, mun kawo namu goyon baya na ƙoƙarin da an kai bisa ga tallafin da aka yi na ƙasa. Kuma mun kawo namu ƙoƙari da wata alheri, Allah ya taimaka. Mun kawo 300 mille.
Mu ma mutanen Arake muka diba, muka haɗa abin da muka haɗawa muka kawo. Saboda mu abin ya yi muna daɗi. Da ya ɗauki kayan mu an je daji, bandi sai su hana sai da kaya. Yanzu gashi tun da an ka fara ba mu samu inda an ka ce an kori kasuwa ta wace ba. Don haka mu muna cikin wannan murna, wannan abin da ya yiwu daga yau har gobe. Muna neman Allah ya ƙara musu ƙarhi, su ƙara tsare ƙasa yadda ya kamata, kuma su yi haƙuri da abin da ke ga faruwa, saboda dole sai yin haƙuri da su da 'yan ƙasa duka. Duk inda an ka ce za a gyara, sai an yi haƙuri. In an yi haƙuri, daga baya daɗi na zuwa. Alhamdulillah. Mun kawo cotisation ɗinmu 400 mille, jika 400 muka kawo.
Idan mun je a jihar Maradi, daga nashi waje gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isu Mamman, ya gudanar da wata ziyarar gani da ido a nan ma'aikatar noma ta INRAN ta jihar Maradi. Wannan kuma domin gani da ido kan yadda da su gudanar da aikin su da ma irin korafin da suke da shi, musamman ma na wato ci gaban gudanar da aikin su. Abokan aikin mu na jihar Maradi na tare da rakiyar gwamna, ga abin da suka aiko mana.
A wannan ziyarar gani da ido da kuma ƙarfafa gwiwar ma'aikatan, gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda Isu Mamman, ya fara da taron ganawa da ma'aikatan, ya kuma ziyarci teburan iruruwan kayan noma kala-kala wanda INRAN ta ƙirƙiro kuma take yadawa daidai da yanayin ƙasar Maradi. Ya kai ziyara a hilin noman ciyawar dabbobi ɗanya da rani, sannan kuma ya kai ziyara a wurin da ake ƙirƙira irin dabbobi da samar da makamashin gas da kashin shanu.
Kun ga bayana masara ga ta nan tsanwa shar, kenan tabbat akwai aikin da ake yi na bunƙasa iri. Akwai zancen kiwo, mun gani Fatima yau gashi nan wannan irin da ya farbace mu a nan ƙasar nan wanda aka san ƙasar Nijar da ke da shi na cewa irin Azawad. Mun ga ma'aikata ƙwararri, mun ga ma'aikata wanda suka nuna mu da goyon baya da a cimma wannan gurin da aka sa gaba na ƙwato 'yancin ƙasar nan bisa kan nasu yanayi na aiki na cewa noma da kiwo suna da matsaloli masu yawa na ƙaramcin ma'aikata. Kuɗin da ake jari na cikin binciken nan, watakila wasu ne ke zama su hannu shuni su kawo jarinsu da gurinsu wanda yake tabbat yana yiwuwa bai zuwa da gurin namu akan binciken da muke so a yi. Matsala ta wato kayan aiki ba hanya ta huta, akwai matsalar tsaro. Za mu zama tsakanin ma'aikata na jiha mu gani wace irin Amsa ya kamata mu ba da bisa wani matsalolin a matsayinmu na shugabannin jiha. Yaƙin nan muka kukan sauran kukan a magabatanmu na Yamai saboda mutum gurin da muka sa gaba.
Waɗannan husa'u tare da ban hannun kwamitin ceton ƙasa CNSP a jagorancin shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani a iya kai ƙasar Nijar tudun mun tsira.
Idan mun je a jihar Damagaram, da a ranar jiya ne aka gudanar da wato wani gagarumin taro na bayyana waɗansu mugga da ke gudanar da aikin wato fataucin magon ƙwayoyi, musamman ma hodar Iblis. Jami'an tsaro dai sun yi nasarar kama wa'annan mutanen tare da kumshi iri daban-daban kirar wato chanvre indien. Akan haka ne wato daraktan 'yan sanda na jihar Damagaram Ahmadu Musa ya je domin ƙarfafa ma wa'annan jami'an tsaro da sunan shi da kuma sunan shugaban kasa, shugaban majalisar keton kasa ta CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Daraktan mu na RTN Alhaji Kasu Mutari ya halarci wato wannan taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Cibiyar 'yan sanda wato Commissariat de Police ta arrondissement ta biyu nan cikin commune ɗin Damagaram, nan ne aka kaddamar da wato wannan sabga ta nuna ma wato magabata waɗansu wato tubali daban-daban kimanin guda 28 na chanvre wato indien. Babban mahimmanci a cikin wato wannan al'amari shine ɗaya daga cikin waɗanda aka kama mai ba da wato labari ne ga su jami'an tsaron na 'yan sanda. Sannan akwai waɗansu ɗalibai guda biyu waɗanda suka zo domin sayan wannan tubali na wannan tabar chanvre indien saboda shagugullan nan da ake kira da suna na sallar wato masoya da ake kira da suna San Valentine. Lokacin da yake gabatar ma da magabata wato wannan abubuwa da aka sa hannu a kai, Malam Mutar Haru, kwamishina na 'yan sanda na commune ta biyu, ya yaba ƙwarai ga jami'an tsaro, musamman ma magabatansu waɗanda ke bin su sau da kafa, suna ba su kayan aikin da ya kamata don tafiyar da wannan nauyi da ya rataya a kansu. Sannan daga nashi wajen, ɗaya daga cikin ofisoshi na 'yan sanda, Malam Hamma, ya bayyana dalla-dalla yadda aka tafiyar da wannan gagarumin aiki har kuma Allah ya sa aka samu nasara. Daga nashi wajen, babban darakta na sha na 'yan sanda gabaki ɗaya, Ahmadu Musi, ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi da irin goyon bayan da al'umma suke kawo ma waɗannan 'yan sanda a cikin wannan jiha ta Damagaram domin tafiyar da wannan aiki tukuru. Malam Ahmadu Musi ya nuna cewar waɗannan ɗalibai da aka sa hannu a kansu, maimakon a ce suna lakwal wato makaranta, ya hiye musu ya zamanto ana ganin su akan titi ko suna waɗannan shaye-shaye ko kuma wato suna gidan kurkuku, ina ne wato gidan kaso. Ya jayo hankalin matasa ƙwarai da gaske dangance da nauyin da ya rataya a kansu na kokowa domin ci gaban ƙasar nan tamu, abin da ke shaƙe a zuciyar magabata, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zain. Yana da kyau kowa ya kawo tashi gudunmuwa yau don hudda yaranmu matasa daga cikin irin wannan mawuyacin hali da suka tsunduma. Daga nashi wajen, magajin gari na commune ta biyu ya nuna shi ma jin daɗin shi game da irin wannan ɗimbin ƙoƙari da 'yan sanda wato polisai ke ci gaba da yi a wannan wato commune tasu ba yau ba jiya ba. Sannan ya yi murna ƙwarai da gaske, ya yi fatan kowa ya ci gaba da kawo tashi gudunmuwa kusan waɗannan jami'an tsaro domin su tafiyar da aiki tukuru kamar yadda suka saba na kula da lafiyar jama'a da kuma dukiyoyin magabaki ɗaya.
Har yanzu dai a jihar Maradi, inda daga nasu waje kawancen ƙungiyoyin na fararen hula guda uku suka gudanar da wani zaman taro na wayar da kan Maradawa. Wannan kuma kan ci gaban da aka samu tun bayan hambarar da mulki na jamhuriya ta bakwai da kuma yadda aka kwana kan ci gaba da karɓar gidauniyar ta FSSP da ake yi da ma muhimmancin ta, yayin da wato shugabannin ƙungiyoyin na fararen hula suka yi ma al'umma bayani kan muhimmancin ƙungiyar IOS, wato ƙungiyar ƙasashe guda uku na Burkina Faso, Mali da kuma Niger. Abokan aiki mu na jihar Maradi, Abdu Yahaya da kuma Abba Shati, masu aiko da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Manufar wannan taron lacca da haɗin gwiwar ƙungiyoyin guda uku na farar hula da Mondo
Ƙungiyar
Tahiya da kuma MPCR da M Sosando na jihar Maradi suka tsara shine Na wayar da kan al'umma bisa amfani da kuma mahimmancin gidauniya ta ƙasa, manufar kafa ƙungiyar ƙasashen Sahel da ribar da Nijar za ta ci a fannin tattalin arziki a wannan ƙungiyar, sannan da ba da bayani dalla-dalla irin sakamakon da aka samu bayan watanni guda 5 na mulkin CNSP, kamar yadda shugabannin ƙungiyoyin guda uku na farar hula reshen jihar Maradi suka bayyana.
CNSP matakai da suka doka, na ɗaya sun mai da martanin da ya dace. Na biyu kuma sun soke wannan hudda ta soji tsakaninmu da Faranshi. Bayan wannan ya ɗauki mutanen da ya kamata a sa a gurin da ya kamata. Firayim Minista da ya ɗauka, 'yan Nijar sun yi na'am saboda sun san wane ne. Kuma mutanen da aka ɗauka suke tare da su, mutane sun yarda da su. Sun ɗauki gwamnan jiha wanda ya kamata, kuma mutane su ma sun yarda da su. Mutane masu son aiki, kuma mu mun gani mu ne kat.
Wannan gidauniya an kafa ta saboda mu samu mu tsaya da kafafuwan mu, kuma wannan gidauniya tana nan, alhamdulillahi, mutane suna ta kawo gudunmawa tata. Za mu waya mutane kai bisa wannan gidauniya. Duk wanda ke sai ba da wani abu ba sai kuɗi ba kaɗai, kuma banda haka akwai kamfanoni da yawa wanda har na gwamnati wanda za a riƙa fudda wani abu a cikin su dan wannan gidauniya ta haɓaka. Kenan gidauniya ce za ta girma girma sosai, wanda za a ɗauki nauyin ƙasanmu da kanmu, musamman yanayi na tsaro da kuma yanayin aiki na matasa wanda za a nema masa aiki. Kenan wannan gidauniya ta kumshi bayanai da yawa wanda suke ƙasanmu, sai da su ne za mu tsaya da kafafuwanmu. Kenan kan mu tsaye muna roƙo, saboda hannun da ke badawa ya hannun da ke amsa.
Mu kungiyoyi na farar hula wanda mun jima mana fafutuka mu gani ne kamata mu yi don saboda mu gudu tare mu tsira tare, amma mu inganta ƙasa girkakka wanda take kare mutuncin kanta da kanta. An ɗauki kudurori da dama wanda suka shata hanya da na a nemo ma ƙasa incin kanta da kanta. To cikin wannan salo ne suka ƙirƙiro wannan alaƙa ta ƙasashen Sahel, wato Niger da Mali da Burkina. Wuri guda da muke matsayi, harkar tsaro da ya taɓarɓare a yankin wannan Sahel ya kamata a ce mun cuɗi juna mun yi. Harkar tattalin arziki ya kamata a ce mun gina tattalin arzikinmu da kanmu. To shine wannan haɗaka tana da mahurumin huddo kuɗi namu na kanmu.
Kaɗan bayan laccar, wasu daga cikin mahalarta taron sun yi tambayoyi inda suka sami cikakken amsoshi daga masu gabatar da muhawarar, waɗanda suka ɗauki alkawalin ci gaba da wannan waye kai a cikin birni da kuma jihar Maradi.
Idan mun je a jihar Tilaberi, inda a ranar jiya ne gwamnan jihar Tilaberi, Laftana Kanal Maina Bukari, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da tarbe na musamman zuwa ga 'yan kokowa na jihar Tilaberi da suka wakilci jihar Tilaberi a kokowar gargajiya da ta gudana a birnin Agadez, wadda ta kasance karo na 44 da ake gudanar da ita a cikin wannan kasa ta ta Nijar. A bikin ake mu ta jihar Tilaberi, wato Sa'adatu Kelesi, ta aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
A garin shigar Tilaberi, magabatan garin Tilaberi, akwai gwamnan jihar Tilaberi da tawaga inda suka je suka tarbi 'yan kokowar gargajiya na jihar Tilaberi waɗanda suka tahi a kokowar gargajiya a can garin Agadas karo na 44 na wannan shekara 2023. Lalle da cewar inda tun a shigar garin Tilaberi mutanen garin Tilaberi suka tarbe 'yan kokowa inda suka je a nan ma'aikatar gubernura. Gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, da shi da tawaga lalle sun tarbi wa'annan 'yan kokowa a cikin farin ciki, inda lalle nan wurin ma sun ba da godiya sosai ga 'yan kokowar jihar Tilaberi ƙoƙarin da suka je suka yi. Jagoran tawaga Alhaji Madi Mustapha shine Prefen Tilaberi, lalle ya ɗauki magana ya ba da godiya zuwa ga tawagar jihar Tilaberi inda sun je sun yi wannan kokowa a cikin tsanaki da kwaciya hankali. Dangance da wannan za mu cewa jagoran tawaga yana ba da godiyar shi sosai zuwa ga magabatan garin Tilaberi ƙoƙarin da suka je suka yi. Bayan wannan kuma ya kwatanta a gaba ga gwamnan jihar Tilaberi Hafizu Hassan da Salha Mamman, lalle sun gwada kuzarin su sosai domin sun yi kokowa tsakani da Allah, kuma suna roƙo Ubangiji Allah ya ba su sa'a baɗin baɗaɗa. Bayan wannan gwamnan jihar Tilaberi shi ma a cikin ƙarin magana shi ya ba da godiyar shi zuwa ga wannan tawaga waɗanda suka je a kokowa gargajiya ƙoƙarin da suka je suka yi ɗaukar kimanin kwanaki a nan cikin wannan gari na Agadez inda aka je aka yi wannan kokowa a cikin kwanciyar hankali. Dangance da wannan zamuta gwamnan jihar Tilaberi ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Muna tsammani shekara mai zuwa za mu yi bana hin ƙoƙari. Me akwai abu guda nike gudu gare ku, ku duka samari ne. Kokuwa yanzu mutum ka ce An ba samu sa'an nan ba, mai ku kun samu sa'an nan. Kuna iya ci da ku da kokowa, mai sai kun riƙe shi da zuciya guda. Kokowa yana son shiri, yana son shiri ko ta ina. A sai kun tashi kun shirya ma kanku, kun yi entraînement, sannan ne abun yake za ku ci amfanin abun. Kuma deja cikin tsarin cikin wata 2 za a ci a février akwai manifestation kin da za a yi Filingué dokin iska. Kuma équipe kin Tilaberi ita ce za ta je can ta yi competition tsakanin. Don deja mun fara tuna da ku, mun fara kula da ku, kuma ku zanki tunani da kokowa ne kuke, ya kamata ku shirya kanku.
A cikin wannan bayanin da gwamnan jihar Tilaberi ya yi nan wurin ma zan mu cewa wannan tukunci da kuma ba da takardar yabo da aka je aka samu.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka Hajiya Zula Hagambo za ta zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma Safiya Ibrahim da ta haɗa hotunan, ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam.